Gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini, kowa ya sa hannu.
Ubangiji ya ce wa Lutan, mun turo annabi Lutu alaihi salam, ko kuma ka ambaci kissar annabi Lut alaihi salam, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ata'tuna alfahisha, yanzu kuwa raka zai kema wata alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani cikin halittu da ya rigaye ku aikata irin ta. Yanzu ya dace ku rinka yin aikin da ba wanda ya taɓa yin irinsa. Malamai suka ce da wannan ake kafa hujja akan cewa ba a taɓa samu a tarihi namiji ya nemi namiji ba sai daga kan waɗannan mutane da aka tura annabi Lutu zuwa gare su. Kafin su ba a fara yin wannan ba a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani halitta da ya rigaye ku, ko kuka kago wannan, ko kuka farar da wannan mugunyar laifi. Innakum lata'tuna rijala, lalle ku kuna zakke wa mazaje shahwatan min dunin nisa, dan sha'awa kadai, min dunin nisa, ba ruwanku da mata, bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne masu tsallake iyaka. Lafazin ta'atuna rijala, kuna zakkewa mazaje shahawatan dan sha'awa kadai, wannan abin zargi ne. Abin nufi, duk da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara ɗa namiji ya zakke wa mace wanda a ciki akwai sha'awa, amma ba a son ya zanto manufarka ita ce sha'awar. Ya zanto bayan sha'awa manufarka rayar da shari'a ta aure, sunnar annabawa. Ya zanto manufarka samun zurriya tayyiba saliha, zurriya ta gari. Ka zanto kana cikin masu cewa habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ya zanto a cikin wannan akwai abubuwa guda uku. Na farko, biyan buƙatar sha'awarka, sannan na biyu, samun zurriya ta gari, sannan na uku, rayar da sunnar annabawa. To idan ya zanto cewa ba ruwanka da komai sai sha'awa kadai, to me bambanci tsakaninka da dabba? Ita ma sha'awa ce kadai. Rago baya jin sunna yake rayawa, haka taure dan akuya baya jin sunna yake rayawa, ba abin da ya shafe shi, sha'awa tsantsa. To kai ma ya zanto sha'awa zalla kadai, to ka zama abin zargi kenan. Wato wannan yake sa kenan sai ka sanya manufofi da dama lokacin da zaka yi aure. Akwai manufofi wanda musulunci ya ajiye dan su ake yin aure. Daga ciki yaɗa zurriya, daga ciki raya sunnar annabi, daga ciki katangance kaina daga fadawa cikin zina, daga ciki kaza kaza kaza, abubuwa da dama. Kulla zumunci tsakanin gidaje guda biyu wanda ba dan aure ba kila da ba a san juna ba, ba in asuwa kulla alaka cikin aure a cikin aure da wannan sha'awa. A cikin zakewa ɗani ba saran kulla sarkuntaka, tunda ba aure ake ba, dabbanci ne tsaba ake. A cikin zakewa ɗa namiji ba cewa ana raya sunnar wani annabi cikin annabawa, a'a, sunnar shaiɗan cikin shaidanu ake rayawa. Kenan innakum lata'tuna rijala shahawatan faqat min dunin nisa, kawai dan sha'awa zalla kuke zakewa mazaje. Wannan ya zama abin zargi, lalle ya zama abin zargi, wanda bai kamata kawai ya zanto mun zama shahawaniyun ba, yan biyan buƙata kadai, yan sha'awa kadai. To wannan mutum baya da bambanci da dabba kenan in ya zama haka. Ina fatan kun fahimci balagar Alqur'ani mai girma. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Lalle ku mutane ne waɗanda wato ainihin kuke ƙetare iyaka. A nan gurin an zargi wannan aiki, wato an munana wannan aiki da kalmomi kamar haka. Na farko dai an sanya wa abin suna alfasha, wato mugun abu, mugun aiki, mugunyar aiki. Don namiji ya zakewa namiji mugunyar aiki ne. Na biyu kuma an sanya wa sunan, an sa masa suna al-israf, bal antum qaumun musrifun. Sannan kuma an ba shi sifa na cewa ash-shahawatul mutlaqa, sha'awa ce tsantsa wadda ba ta da kaidi na takawa, ba ta da dabaibayi na tsoron Allah, sannan ba a garwaya ta da waɗansu manufofi kyawawa wanda ya kamata ɗan adam ya zanto yana da su a cikin rayuwa ba. Kaga wannan kadai ya isa ya munana maka waccan sana'a ta mutanen annabi Lut tsare mu. Bal antum qaumun.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس المطهرون.
Ubangiji ce wa ma kana jawaba qaumihi, ansar mutane.
Allah ya mana sabati. Yana da kyau kowane mutum ya dage da addu'a game da al'amarin ƙasar nan. An bayyana? Addu'a wajibi ne. Ku dage da ƙoƙari wajen sallar dare da nafilfili a gaya wa Allah. Yadda ya zama cin tuwo ya zama wajibi ko to ya zama wajibi mu yi addu'a ga ƙasar mu. Saboda ƙasa tana ɗaukan wani seti daban kuma. Al'ummar ƙasan ga halin da aka samu kai a ciki. Shugabanni su kansu ma sun ma kasa gane ma wai me ma za su yi nema tukuna su samu. Kai kana ji kana ganin kasan suna cikin tashin hankali. Ba fa wanda yake jin daɗi a ƙasar nan. Eh? Ko shi wani mai satan kuɗin gwamnatin ba jin daɗi yake ba. Ko ba haka ba? To haka muna addu'a ta'ala wannan matsala da muke fama da ita da wannan abubuwa da ake kakarar kawowa ta batun magana auren jinsi, duk da na ga me sunan shi Atiku Bagudu na jihar Sokoto ko Kebbi ya fito ya yi jawabi, na ga jawabin shi ya ce wannan magana da ake ta yi wallahi wa ƙarya ake musu, waye mutu ya tashi su wallahi ba wannan deal din kwata-kwata a ciki. To Allah ya sa abin da suke faɗa haka ne, ko ba haka ba? Ko muna masa addu'a Allah ya shirye su, ya ganar da su, in ma akwai Allah ya ganar da su su janye hannunsa akan wannan abu. Amma magana ta da tagomu ne, in makiyinka ya zo ya baka kyauta akwai lauje cikin nadi. Turawan nan ba sa yin abu haka kawai su mika maka kuɗi su ci haka kawai ne. A'a. Mu dai muna gaya musu ko da babu abin a ciki su yi taka tsantsan da harka da mutanen nan. Duk wata hanya suke nema na ci gaba da bautar da mu wallahi. Dan duk wanda ya baka bashi baka da hanyar da zaka biya bashin lokaci guda ya bautar da kai. Yanzu ya riƙe fawanka a hannunsa ne ko? Shi ne muke cewa su yi taka tsantsan. Ni ko ba sa iya zuwa ƙasashen Larabawa su nemi bashi ne su yi deal da su. Ƙasashen Larabawa suna da arziki ne, suna da, me yasa ba za ku riƙa hulɗa da musulmai yan uwanku ba? Ni abin ma yakan dan ban mamaki, ban san ya abin ba yake ba ko ya lamarin yake, wallahi a'lam. Amma yana da kyau a ce hurɗa irin wannan, tunda akwai ƙasashen musulmi da suke da arziki sosai. Akwai ƙasashen ma da ba na musulmi ba ne amma ba ruwansu da takalar kowa ko ƙoƙarin bautar da kowa, kuna iya mu'amala da su. Amma ƙasar da kullum ƙoƙarinta ya za a yi ƙasar ne ya rushe, kullum burinsu Najeriya ta rushe, kuma a ce wajensu ne za a je a riƙa making deal, ana karɓan basussuka, ana tunanin gashi nan garin wannan ana so a shigo mana. Ai ko jin cewa suna da wannan menene ake cewa, ko da ba su kawo wannan abin a deal ba, ko jin cewa yana daga cikin manufansu yaɗa fasadi irin wannan, haramun ne ku yi mu'amala da su. Eh, ko ba haka ba? Cewa su manufarsu shine ya haɗa gay marriage da waye-waye cikin mutane, kuma manufarsu tunda an maka ƙasar talla ba su dai ba su bi ba, to haramun ne kuma ku ci gaba da ta mu'amala da su saboda gujin sharrinsu. So amma ka gani abubuwan da sai dai addu'a kawai. Allah ta'ala ka datar da mu, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Wanda suke nufin mu da shari'a Allah ta'ala ka kawar da su. Mu addu'a da za mu yi kenan. Duk wanda yake baya son ƙasar nan ya zauna lafiya, kuma baya son ci gaban ƙasan, baya son haɗin kan ƙasan, kowaye shi Allah ka, in mulki ne Allah ka kwaci, in rayuwa yake takama da ita Allah ka kashe shi mu huta. Ko ba haka ba? Allah ya kashe shi mu huta, kowaye. Ko ba mu kira sunan kowa ba, amma mun ce Allah ya kashe kan mu huta. In dukiya yake ji da ita Allah ka ƙwace dukiya, ka sa hasara da tashin hankali a cikin dukiyar, ka sa ya shagala da fitina da kansa ba da al'umma annabi ba. Wannan shine addu'ar da za mu yi ta yi wallahi.